Tirƙashi, ƙasar Iran fa ta zage wajen lugudan wuta a ƙasar Isra'ila, wanda hakan ya shafi wani ofishin jakadanci na ƙasar Amurka, duk da dai ba kowa ya taɓa ba a cikin wannan ofishi. Amma dai akwai bayyanar wasu bidiyoyi na yadda ake ta lugudan wuta da harba roka-roka yayin da suke tadira a ƙasar ta Isra'ila. Garin Tel Aviv shine dai babban birni wanda aka fi yi wa lugudan wuta a ƙasar ta Isra'ila, yayin da mazauna wannan yankin masu tarin yawa suka mutu suka riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu kuma suka tsere, wasu suka jikkata suna asibiti. Ƙudurin ƙasar Iran shine ta shafe ƙasar Isra'ila baki ɗaya daga doron duniya, tun da dai ƙasar haramtacciya ce kamar yadda tarihi ya bayyana. Wanda wannan yaƙi wasu kuma suna ganin cewar wannan yaƙi salo ne na yaƙin duniya na uku, kamar yadda wasu masu sharhi suka bayyana. A wannan dai lokaci babu abin da yake yayi ƙaurin suna a shafukan sada zumunta da ma gidajen jaridu da sauransu face batun wannan yaƙi, yayin da ƙasar ta Isra'ila take karɓar gashi a hannun ƙasar Iran, wanda a wannan lamari ya ba wa duniya mamaki matuƙa. Ashe Iran tana da ƙarfi irin wannan. Ashe Iran tana da ƙarfi irin wannan ake ganin kamar bata kai ba, yayin da duniya ke jinjinawa wannan ƙasa ta Iran saboda wannan martani da ta mayar, kuma ta lashi takobin cewar sai ta shafe ƙasar Isra'ila saboda wannan ta'addanci da ƙasar Isra'ila take yi wa mutane babu gaira babu dalili, saboda ƙasar Iran na ƙoƙarin haɗa makamin nukiliya kawai ta yi mata diran mikiya da bama.